To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV taku ce, tamu ce. Ga dalilin da isa Dauda Kahutu Rarara iwa Dikko Radda waƙa gwamnan Katsina, hakan ne isa Dikko Radda ya masa kyautar da har abada ba zai mantawa da ita ba. Uwar gida ga gwamna Dikko Radda ta yi farin ciki bisa yadda ta ga Dikko Radda mijin nata ya gwangwaje Dauda Kahutu Rarara da wayannan maƙudan abubuwan da har ake masa laƙabi da shalilan gwamnan Katsina. Dauda Kahutu Rarara tun da yake a garin Katsina ya ce bai taɓa ganin gwamnan da ya damu da shi ba kuma yake so ya sa shi a farin ciki ba irin Dikko Radda. Saboda ya ce duk inda ake neman ɗan adam kuma mai adalci, adali a duniya kuma shugaba intacce da ya dace a kira shi da shugaba, to fa Dikko Radda shine ƙarshe. Uwar gida ga Dikko Radda ta fito ta cewa Dikko Radda, ta ce so samu aiwa Dauda Kahutu Rarara kyautar da a yi masa gangamin kyautar da ba zai iya cinyewa ba saboda ya kai a yi masa. Wannan dalilin ne yasa mutane suka fito, 'yan Katsinawa suna ta cece-kuce, wasu kuma suna ƙone-ƙone, wasu kuma suna zage-zage bisa yadda suka kalli kamar abin ya zama tamkar rainin hankali kuma abin ya zama kamar cin nama, a rasa wa za a yi wa kyaututtuka sai mawaƙin da ya fi ƙarfin abin da yake nema za a ba shi. 'Yan bindiga da suke Ƙanƙara wanda suke jihar Katsina sun fito sun yi tsokaci kuma sun mai da martani mai zafi ga gwamna Dikko Radda, suka ce in dai bai dawo musu da naira miliyan 1000 ba, to shi ma zai tsinci talatarsa a Laraba, wato za su hana Katsina zaman lafiya ta kowane ɓangare. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Dikko Radda. Gwamnan Katsina ya fito ya yi tsokaci mai zafi ga 'yan Boko Haram da kuma 'yan ta'addan da yake suke cewa za su yi wannan ta'addancin. Ya ce babu gudu babu ja da baya, shege ka fasa. Ya ce kar wanda ya fasa, in dai mutum cikin uwarsa ya fito, ya ce ya fito, su ma za su fito. Wani asiri ya tonu a yanzu yanzu bisa yadda aka ƙaro bankaɗowar asiri, ashe motar da ake cewa Dauda Kahutu Rarara ya sayi ta har naira miliyan 800, ashe dama akwai kuɗin Dikko Radda a ciki, ma'ana Dikko Radda ne ya siya masa. Idan kana so ka tabbatar da gaskiyar Dikko Radda ne ya siya masa motar nan, ka biyo mu daga farkon bidiyo har zuwa ƙarshe, saboda kunnen ka ji kuma i gane maka, idon ka ji, idon ka ya gane ma, sannan kuma kunnen ka ya ji ma. Saboda duk mutumin da ke zama a cikin tashar nan, wato tashar Arewa Blog TV, ya san tasha ce mai kawo gaskiyar gaskiya, saboda tasha ce wacce ke kawo dimun da'imun ɗin zance. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Dauda Kahutu Rarara. Abin da ya sa yi wa Dikko Radda waƙa ba komai ba ne ba, kuma ya ce ba ya masa waƙa ne don ya ba shi wani abu, kuma ya masa waƙa don ya siya masa mota ba ne ba. Wannan dalilin ne ƙwaya biyu kacal isa yi masa waƙa. Kowane dalili ne ya sa yi masa waƙa, ga dalilin da ya sa yi masa waƙa ɗin. Dauda Kahutu Rarara abin da ya sa yi wa Dikko Radda waƙa, ya ce duk inda ake neman uba ko kuma a ce adali ko kuma a ce shugaba a siyasa, Dikko Radda ya wuce nan. Saboda Dikko Radda uba ne a cikin al'umma, sannan kuma garkuwa ne a cikin al'umma. Mutum ne wanda bai damu da abin hannunsa ba, sannan kuma bai damu da duniya ba. Hakan ne ya sa ce babu abin da tukuicin da zai masa banda yi masa waƙa, ma'ana yi waƙe sa. Saboda Dikko Radda duk abin da zai ba shi ya riga ya samu a waƙa, kuma ya ce idan gida zai ba shi wani ma ya riga shi, idan mota ce ma wani ya riga shi. Haka zalika ya ce ko kuɗi zai ba shi nan ma a riga sa, amma abin da ya sa yi masa waƙa, saboda ya sa yi masa waƙa komai ne ya sa yi masa waƙa ba, saboda ya ga cancanta yi masa waƙa ne, shi isa ya waƙe shi. Wannan waƙar da ya ji, ya ce tun da yake a duniya bai taɓa jin waƙar da aka masa mai daɗi ba wacce ta sosa masa cikin zuciyarsa ba. Hakan ne ya sa uwar gida ga Dikko Radda, wato matar gwamnan Dikko Radda, ta ce gaskiya a wa Dauda Kahutu Rarara kyautar da ba zai iya cinyewa ba, ma'ana tana so a azurta shi kuma a wadata shi saboda ya faranta wa mai gidanta rai, sannan kuma ita ma ya faranta mata ranta. Aisha Dikko Radda, 'yar gidan gwamnan Dikko Radda, wato 'yar gidan gwamnan Katsina, ta fito ta faɗa wa duniya, ta ce gaskiya abin da ya fi wannan Dauda Kahutu Rarara ita ma za ta ba da goyon bayan a yi masa saboda yi mata waƙa ta bikinta, sannan kuma ƙawayenta sun yaba da waƙar da yi mata, sun ce kuma waƙar da yi mata gaskiya ta yi daɗi saboda ba a taɓa waƙar da ta kai ta daɗi a cikin garin Katsina ba. Dauda Kahutu Rarara ya ce tun da ma abin haka ne, ya ce waƙa ma yanzu i farewa Dikko Radda, kuma ya ce waƙa bai ma fara ba. Maƙiyi ko i ji haushi ko kar i ji haushi ko i farin ciki ko i farin ciki, ya ce wasa farin girki yanzu aka.